Na duniya da Allah ke bawa bawa, kamar yadda Allah maɗaukin sarki ko kamar yadda manzo Allah sallama ya faɗa, ya ce ku roki Allah maɗaukakin sarki al'afiyata, wato ku roki Allah lafiya daga duk wani abu annoba, daga duk wata musiba, daga duk wani sharri. Allah ya ba ku ni'ima, domin annabi ya ce ba a ba wa ɗan adam wani abu ba sama da a bashi lafiya. In Allah ya baka lafiya, to ya ƙare maka ainihin wato ni'ima. Hakanan faraga ta lokaci da ainihin ita lafiyar dai, kamar yadda zo cikin hadisi tabbatacce wanda Bukhari ya ruwaito, manzo Allah sallama na cewa wasu ni'imomi guda biyu ana wa mutane kamunga a cikinsu, ma'ana ana dukan hancin mutane, mutane na hasarar wannan ni'imar, ba sa cin more ta, ba sa amfana ta. Wata ni'imomi ne ya manzon Allah sallama? Sai ce as-sihhatu wal farag, lafiya da kuma rara, yalwa ta lokaci da Allah ya ba mutum. Su ma ni'imomi ne da ya kamata mutum ya yi ƙoƙari ya ribace su, kada ya saba ma Allah cikin su. Ya ku uwana musulmi, mu sani cewa lalle karamcin Ubangiji madaukakin sarki a gare mu cikakke ne. Kyautarsa da ni'imominsa ya kamata mu sani cewa suna ƙaruwa a duk lokacin da mutum ya gode wa Allah tabaraka wa ta'ala. Sannan Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yana cin addu'o'i da yake yi, yana cewa a dukkanin safiya da marece: Allahumma ma asbaha bi min ni'matin aw bi ahadin min khalqika faminka wahdaka la sharika lak, falakal hamdu wa lakal shukr. Yana cewa ya Allah, abin wato wayar gari da kai min ni'ima ce daga gare ka. Dukkanin ni'imomin nan, ya Ubangiji, sun zo ne daga gare ka kai kadai, baka da abokin tarayya. Godiya ta tabbata gare ka, hakanan godiya kuma ta ainihin wato gaɓoɓi ta tabbata gare ka. Yana cin ni'imomi ko azkar da ya kamata a ce duk mutum yana yi domin taimako, neman taimakon Allah wajen godiyar ni'imar Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda yake cewa a wani wuri kuma: Allahumma inni ala zikrika wa shukurika wa husni ibadatika. Kaga shi ma neman wato Allah ya taimaki bawa ne akan godewa Allah maɗaukin sarki cikin ni'imominsa. Yana daga cikin ni'imomin Allah tabaraka, wato godiyar ni'imomin Allah tabaraka wa ta'ala, godewa Allah maɗaukakin sarki, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisin Muslim, lalle Allah maɗaukakin sarki yana yarda da bawa idan ya ci loma ɗaya ta abinci ya gode wa Allah, ko ya sha makwarin ruwa ɗaya ya gode wa Allah subhanahu wa ta'ala akan wannan ni'ima da Allah maɗaukin sarki ya masa. Domin in mutum ya tuna ya samu loma ɗaya biyu da yake ganin kamar ba komai bane, to wani bai samu ba. Saboda haka mutum ya gode wa Allah in ya ci, ya kuma gode wa Allah in ya sha. Yana daga cikin godiyar ni'imar Allah maɗaukin sarki zanta ni'imar Allah. Kada Allah ya ma ni'ima kai gum da baki, amma da zaran ya cire ni'imar kuma ka ishi kowa da ainihin wato ihu da ainihin wato kai ƙara. Ya zama mutum in Allah ya masa ni'ima ya ambata ni'imar Allah, ya ce alhamdulillah, mun gode wa Allah, kai alhamdulillah, ba abin da za mu ce da Allah sai godiya. Mutum ya ta ambato a bakinsa, ya kuma ta ambato a gaɓoɓinsa, a ga alama yana gode wa Allah tabaraka wa ta'ala cikin abin da ya masa. Shi yasa wani mai magana yake cewa in ka kasance cikin ni'ima, to ka kiyaye ni'imar, ka dawwama akan ni'imar da gode wa Allah, domin su shi aikin sabo yana gusar da ni'ima. Allah maɗaukakin sarki mai gaggawar uquba ne da kamu ga dukkanin wanda ya bijire masa akan ni'imar da ya masa. Yana da cikin sabubba da suke dawwamar da ni'ima bayan godiya, yawan roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda manzon Allah ke faɗa cikin hadithin Ibn Umar, hadithin da Muslim ya ruwaito, yakan ce: Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matika wa tahawuli afiyatika wa fujaa'ati nikmatika. Addu'a ce muhimmiya da ya kamata kowa ya riƙa yinta. Ya Ubangiji, ina roƙon tsarinka daga gushewar ni'imarka. Ba tashin hankali da ya wuce kana cikin ni'ima ta juya maka baya. To sabon Allah na sa ta juya baya. Sannan kuma addu'a tana hana juyawar bayan ni'ima. Ya Allah, ina roƙonka tsari daga gushewar ni'imarka da juyawar lafiyarka. Ina da lafiya in zama ba lafiya, mummunar rashin lafiya wadda za ta hana ni ibada, ta hana ni sukuni. Ina kuma roƙonka tsari daga ainihin wato mufaji'a ta ni'ima, azaba, azabarka ta zo min ban yi tsammani ba, da dukkanin fishinka, ya Ubangiji, ka tsarin daga barin shi. Wannan na cikin addu'o'i na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya kamata mu kama su mu riƙe. Sannan kuma yawaita aiki cikin ni'imar da Allah ya ba mutum. Allah ya baka lafiya, to kai aiki da lafiyarka cikin abin da Allah yake so. Ya baka dukiya, ya aiki da dukiyarka wajen ciyarwa, musamman a irin wannan lokaci na kunci da al'umma suke fama da shi, musamman a lokaci na karatuwar wata mai alfarma mai albarka, irin wanda ake buƙatar sauƙaƙa wa al'umma musulmi daga 'yan kasuwa, daga gwamnatoci, daga mawadata, daga dukkanin mai hali da dama.
Komai ƙanƙantar damarsa, yana da wanda bai kai shi wannan damar ba ya taimaka masa da ita. Wannan na cikin abin da ke sa wato Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ƙara mutum cikin ni'imarsa. Ya faɗa cikin surat Ibrahim: "Wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum." Ubangijinku ya shelanta cewa lallai in kun gode masa, in kun gode min, Allah ya ce wallahi zan ƙara muku. Wala in kafartum, in kuka juya baya ni'imar da ne kuka yi bakin kaza ciki goge, kuka ki gode wa ni'imar, inna azabi la shadid. Ubangiji ya ce lallai azabata mai raɗaɗi ce. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu ikon godiya cikin ni'imomin da ya yi mana. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya kawar da mu daga ainihin wato butulcewa ni'imominsa. Muna roƙon Allah ƙari daga cikin falalarsa. Ya ƴan uwa masu girma, mu ainihin wato dage da addu'a akan wannan ƙasa tamu da kuma duniyar musulmi duk inda suke. Irin matsalolin da suke damun mu a ƙasar mu da wanda muke ji suna damun al'ummar musulmi a wasu ƙasashe, mu roki Allah tabaraka wa ta'ala lafiya daga cikinta. Irin matsaloli da suke faruwa na siyasar duniya, wanda ake ganin ire-iren waɗannan abubuwa da suke faruwa na iya jawuwa zuwa ga yaƙin duniya ma na uku, to Allah ka tsare mu, Allah ka kiyashe mu.
Amin.
Ƴan uwanmu musulmi da suke Ukraine da wasu ƙasashe da ake cutar da su irin waɗannan, muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya tsamar da su, ya kuɓutar da su, ya mai da makircin masu makirci kansu, ya mai da ainihin wato tugun masu tugu a kansu, ya sanya ainihin wato wargajewa al'amuransa cikin tsare-tsaren da suke aiwatarwa.
Amin. Amin. Amin.
Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala lafiya duniya da lahira, mabayyaniya da wadda ta ɓuya.
Amin. Amin.
Ibadallah, inna Allah.